Fa'adatu ahlul biɗa annahum yulabbisuna al-batil libas al-haq. Yana daga cikin ɗabi'an ahlul biɗa ko al'adansu, suna rufe ɓanna su lulluɓe shi da tufafin gaskiya, don haka ba kowa zai gane ba. Qala Abu Qilaba: la tujalisu ahlal ahwa wa la tujadiluhum. Abu Qilaba ya ce kar ku zauna da su, kar ku yi jayayya da su yan biɗa. Fa inni la amanu an yaghmisukum fi dalalatihim, bazan iya amintuwa muku ba cewa wai za su nutsar da ku cikin batansu ba. Yana daga cikin matsalar farko ɗin, kamar yadda ya faɗa mana, shige musu da awarsu in ka kusance su. Aw yalbisu alaikum ma kuntum ta'rifuna, ko kuma su canza muku abin da kuka sani na shari'a, su canza su zo muku da wani abu daban. Wato akhrajahu Darimi cikin Sunan, haka nan Ibn Sa'ad cikin Tabaqatul Kubra. Wa dakhala rajulani min ashabil ahwa ala Ibn Sirin fa qala, mutum biyu sun zo ma Ibn Sirin cikin ahlul ahwa, sai suka ce mishi: ya Ababakrin, nuhaddithuka bi hadithin, ka ba mu dama Abubakar mu baka labari, mu gaya maka waɗansu bayanai ko wani hadisi? Ƙala la, ya ce ban so. Ƙala, suka ce, fa naqra'u alayka ayatan min kitabillah. To mun ji wannan baka, to aya ba mu dama mu karanta maka aya kawai. Ƙala la, ya ce aya ma daga wurin ku ba na so. Litaqumani anni aw la aqumanna, ko dai ku tashi ku yi gaba, ko ni in tashi in bar muku wurin. Shi wanda ake mana sharhin asarin shi kenan a wannan littafin, Muhammad bin Sirin, ce ko dai ku tashi ku yi gaba, ko ni in tashi in bar muku wurin. Ce su'ul adab, mugun hali gare su wannan salafawa. An je a zauna za a karanta musu aya fa ko hadisi, wai ba sa so, wai ma mu tashi mu ba su wuri. Haka ake da'awa? Haka ake da'awa? Ana koran mutane? Suna kawo abu ba a wurin shi ba. Dama ba a koran mutane, amma nan kana gudu ne don kar ka fada mahalakarsu. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Yanzu in ka ga mahaukaci da kare ya ciza ya zamo ya haukace, shi ma yana bin mutane da gudu ya kama ya ciza a kamu da wannan ciwon. Ya taho maka da gudu, ya za ka yi? To wannan ba mummunan ɗabi'a ba ce ka gudu? Ɗan adam ne yana neman taimako, ai sai ka tsaya ka taimake shi kenan ko? Me yasa ka gudu? Ka ƙwaci kanka. Ku anfusakum wa ahlikum nara, shi za ku fara yi. Amma wai a ce wai a duk ɓannan da mutum zai zo ku zauna ku saurare shi, wannan ba da'awar salafiya bace, ba da'awar salafiya bace sam. Qala fa kharaja, sai suka fita daga wurin Ibn Sirin. Fa qala ba'dul qaumi, sai wani mutum ya tambaye Ibn Sirin: ya Ababakar, ya kai Abubakar. Shi Ibn Sirin ne ake mai alkunya da Abubakar. Wa ma kana alayka an taqra alayka ayatan min kitabillahi ta'ala? Na'am, an yaqra'a, na'am, cewa wa ma kana alayka an yaqra alayka ayatan min kitabillahi ta'ala. To mene yasa ne ka hana su karanta maka wannan aya daga cikin littafin Allah? Ko sun karanta maka ma menene? Ƙala ya ce inni khashitu. Kaji imami jagora da a sunna yana tsoro, amma mu a mutanen a matsayinmu na awam, wai an ce mu ji kowa da kowa saboda mu iya rabe daidai da ba daidai ba. Wasa da hankali. Ya ce kashitu an ya ƙara alayya ayatan fayyuharrifaniha, ina tsoron kasu karanta mini wata aya ce su ji su taharifin ma'ananta, fayyaqirru zalika fi qalbi, sakamakon haka abin ya zauna a cikin zuciyata. Kaji tsoron shi. A karaja Ibn Sa'ad cikin Tabaqatul Kubra, haka Darimi ya ruwaito cikin Sunan. Wa qala Ibn Batta, Ibn Batta yake cewa ilamu ikhwani, Inni fakkartu fi sababi alladhi akhraja aqwaman min as-sunnati wal jama'a. Yayan uwana, inji Ibn Battah, ku saurara, na yi tunani da kyau, na gano abin da ya fitar da wasu jama'a daga cikin sunna da jama'a. Wato da mun san su cikin Ahlus sunnati wal jama'a, amma a yau kuma sun zama wani abu daban. Ibn Battah ya ce ya kula da menene ya haifar da wannan. Wattarrahum ila al-bid'a wa shana'a, sakamakon haka ya tarsasa su ma suka fada cikin bid'a da laifi da sabo, suka fada cikin bid'a da kuma an san su cikin Ahlus sunnati wal jama'a. Wa futiha babul balbala ala afidatihim. Na'am, baliya, aka buɗe musu babi na bala'i, bala'o'i aka buɗe ala afidatihim. Sannan wa hujiba nurul haq an basiratihim, aka buɗe musu babi kofan bala'o'i, aka kuma rufe musu wato hasken gaskiya a cikin basirarsu. Bi ma'ana ishara ce ga cewa suka da suna da takatsantsan akan dokoki da tsara shari'a, amma yanzu da suka shiga cikin waɗancan mutanen sai suka yi lakon kawai, komai ma oho, ba su ko damuwa. To an buɗe mutum ƙofar sharri, an rufe mai na alheri, saboda baya aiki da dokoki. Komai da wuya ka same shi ya zauna yana kallon haramun, ko a zahiri ko a TV ko a waya, amma yanzu ko bai ganin laifi. In kai magana ya ce kai mutashaddid ne. Sakamakon abin da za mu ji ne nan gaba ya samu kanshi haka. Fawajattu zalika min wajhaini, bayan da na gano menene ya jefa wasu daga Ahlus sunna suka koma cikin bid'a da son zuciya, sai na same shi abu biyu ne. Amsa ta zo ta gida biyu, inji Ibn Battah. Ahaduhuma, amsa ta farko yadda na gano shine albahth wa tanqir wa kathratu su'ala amma la ya'ni. Bincike da bin diddigi da yawan tambayoyi a abin da bai da ma'ana. Domin duk ka duba yan bid'a, abubuwan da suka jefa su kenan. To ya za a ce wannan mutumin shi ba kafiri ba ne, to kuma me yi shi tunda dai dan giya ne, mumini ne? Hassan al-Basri ya ce eh, mumini ne mana. Wasil bin Ata ya ce ba zai yi ba. Kaga bin diddigi da kwakwafi da tambayan abin da ba zai amfane shi ba. Shi yasa Barbahari ya nuna duk abin da ya wadatar da musulman farko, mu ba su tambaye shi ba su kutsa ba, mu ma ba jahilci ba ne, ilimi yasa suka yi tawakkufi ba su kutsa ba. Annabi mu ya gaya mana ma yana daga cikin abin da ya halakar da wanda suke gabanin mu, kasaratu masailihim waqtilafihim ala anbiya'ihim. Mu kada mu haka kenan. Wala yadurru al-aqil jahlu, wai dan mai hankali bai san shi ba bai cutar da shi, amma sai sun kutsa dai. Wala yanfa'ul mu'min fahamuhu, fahimtan shi bai amfanar da mu'mini, amma su dai sai an kutsa an ce sai an tattauna akan wannan kadiyar. To ka kyala wannan, kar ka riƙa kula. A cikin babin kaddara suna da su da yawa irin waɗannan bayanai, kar ku kula su. 'Yan shi'a suka fi kawo wannan, don su ne 'yan ƙadariyan kusa da mu. 'Yan shi'a su ma nau'i ne na ƙadariya, domin su ma suna inkarin ƙaddara. Ba ɗan shi'an da yadda da ƙaddara dama cikin waɗannan da yadda suka shigo mana. Amma cikin karkasuwansu duka ta yiwu a samu wasu su ɓalle, kamar zaidiya, ta yiwu su saba. Alaikum assalam wa rahmatullah. Wal akhar, na biyu, na farko bin diddigi da kwakwafi da tambayan abin da bai da natija. Sai na biyu ko majalisatu man la tu'man fitnatu, zama da wanda baka amintu da fitinar shi ba. Wa tafsidul qulub, wa tafsudul qulubu suhbatu, wato kusantan mutumin sai ya bata zuciya, kusantan mutumin sai ya bata maka zuciya. To wanda baka amintu da fitinan shi ba kar ka kusance shi, inji Ibn Battah ta wannan bayanin, domin yana daga cikin abin da yake zama da Ahlus sunna dan bid'a.
A kwana a tashi sai ya zamo irinsu. Wannan ba wai tsarkake kai ba ne kamar yadda suke cewa salafiya kun tsarkake kanku, ba tsarkake kai ba ne. Menene shi wannan? Tsirar da kai ne. Muna tsirar da kai ne, muna gudu ne daga matsala kar ta shafe mu. Wa qala Mughiratu kharaja Muhammad bin Sa'ib wa ma kana lahu hawa. Muhammad bin Sa'ib lafiya lauda yake, ya fita daga nan wurin bashi da wani biɗa ko son zuciya tare da shi. Faqala idhabu bina hatta nasma qawlahum. Sai ya ce suka ya ce zo kai ni wurin suwa ne, ina so in ji me suke ciya kawai. Ka kai ni wurin suwa ne, wato yan bidiya ko son zuciya, ina so kawai in ji zancen su ne. Ina ne majalisin sure kaza, to bari in je kawai in dan ji dai. Fama raja hatta akhadha biha. An kuma je, amma fa bai bar wannan majalisin ba sai da ya ɗauki ra'ayinsu. Amin. Dan zama da yayi kawai kawai shi fa lafiya lau ya fita gida. Yasa aka ce mutum zamani zai so yayi safiya mumini ya yammaci kafir, ya Allah ka tsare mana imanin mu ba da dabaran mu ba. Kawai ya je dan saurare su, bai fa dawo ba sai da ya zamo irinsu.
Kila da kyakkyawan niyya ya je ma.
Eh, ya ce kawai ya ji wai waɗannan mutanen me suke cewa, zo ka kai ni ji. Shikenan a can wurin ya bar imanin nashi, suka sace mai imani. Allahul musta'an. Dan haka sau nawa a tafsiran da ake yi da azumi ake sassace muku imaninku a cikin tashar rediyo. Domin akwai wani tsoho wanda yake buhun shubuha ne, falsafa kaɗai zai cika ka da shi. Duk wanda ya saurare shi ba zai tashi ba sai ya bar mai asarin falsafa da kuma kyamatan Ahlus sunna. To kuma allakanci kai ka ce rediyon ma ba tashin da ba a sashi. To kai an ce dole ne a ibadan azumi da musulun farko suka yi har da sauraron tafsiri? Ba dole ba ne. A zamanin annabi ba a tafsirin nan da azumi. Abubakar, Umar, Usmanu, Ali duk ba a tafsiri da azumi. Don haka ma asalin salafiyya babu wani abu shi tafsirin azumi. Su suka kirkiro abinsu. Amma ba na yanke ne na ce bid'a ba ne kai tsaye. Kullum muna magana cewa akwai tafsili a cikin shi, wato bayani daki-daki. Wanda yake itiƙadin cewa kamar yadda shi wannan mutumin da nake magana ya faɗa, ya yi itiƙadin cewa ana yi ma ƙur'ani maulidi ne a wannan watan, saboda a wannan watan aka saukar da shi, fihi unzil, don haka maulidi. Wannan niyan gaba ɗaya tafsirinsu bid'a ne, saboda niyyansu bi ma'ana sababin yin tafsirin shine maulidi. To da wannan ya zamo bid'a. Ba ma itlaqin tafsirin azumi gaba ɗaya bid'a ne, amma akwai na bid'o'in, akwai na bid'an. Haka wanda shi kuma gaba ɗaya azumi a fahimtar shi shine ibada ne wanda aka samu a cikin azumin Ramadana cewa a yi tafsiri. Itiqadin nan nashi ya zama da wannan aikin bid'a. Yana daga cikin abin da aka ce mai kiran sallah ma bid'a ne in ya gama yayi Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was-salatu a cikin kiran sallar shi daga ƙarshe a loudspeaker kowa na ji. Suka ce domin mai sauraro da awaman cikin gari za su ɗauka yana daga cikin kiran sallah. To itiqadin hakan ma yana zama da aiki bid'a. Bi ma'ana dai wasu abubuwa da suka ta'allaku da tafsiran ke zama da shi bid'a. Amma ga wanda shi ya so ya yawaita majalisan ilimi ne, ya so ya yawaita majalisan ilimi a cikin Ramadana, sai ya zaɓi ya yi tafsiri ba da wani itiƙadi komai ba. Wannan kaga ba za mu ce wani bid'a a ciki ba. Tare da ni in ta ni ne, na so salafawa su canza wannan abu, kasu biye ma'awam da mutanen gari da 'yan ƙungiyoyi da sauransu su canza, a yi yadda magabatan suka yi na sosai. Yaya in Ramadana ya zo ya suke yi? Ai duk Ramadana ya riske su aiko?
Ramadan ya riski salafawa, ya riski manzo Allah, ya riski Abubakar, Umar.